Ilimin so, ilimin so, ilimin so. Au. Assalamu alaikum. Ina masoya masu ƙaunar series film? To ga wani gagarumin series da za a kawo muku shi mai suna Ilimin So, tun daga episode 1 har 150. Za ka ga warwara na soyayya. Idan kana baƙin cikin soyayya, to ka dakaci wannan series ɗin da za a saki mai suna Ilimin So a channel ɗin nan mai suna Sanin Masoyi TV. Idan ka shiga wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, kuma kai comment da liking, alamar idan an saki episode 2 ka gane an saki. Kada ku manta, wannan Ilimin So ɗin nan shahararren series film ne. Kai, ba abin sai kun gani ba, sai na ci gaba da cika ku da surutu ba. Ku shiga channel ɗin nan mai suna Sanin Masoyi TV. Na fara muku tallan film ɗin ne tun kafin mu sake shi. Akwai jarumai iri da iri. Kuna so in gaya muku? Ba sai na gaya ba, za ku gansu a cikin wannan series ɗin mai suna Ilimi, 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 Ilimin So. Ku bi ni da ni da ku mu haɗe ranar da za mu saki wannan series ɗin a wannan YouTube ɗin nan mai suna Sanin Masoyi TV. Na gode, one love, one love. Daga ni naku Ibrahim Fabulous D. Mazan jiya ni. Eh man.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi. Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimin ƙauna ya san soyayya.
Zainab.
Wai kai ba za ka taɓa iya buɗe zuciyanka ka zazzaga mata haƙuri a kaina ba? Yaushe za ka yi hankali ka gane ba zan taɓa son ka ba, kuma ba zan baka daman da kake nema a gurina ba?
Menene amfanin juyawa daga gurin da zan samu kwanciyar hankali? Ke ce tsarina kuma ke ce tunanina wadda yake tare da ni.
Wallahi ban taɓa ganin mutum mai naci irin ka ba. Inda a ce zuciya tana hukunta gangan jiki, bana tantama da sai ta wulaƙanta ka ta yadda kake tozarta ta ana mata kallon kamar wata kare.
Wasu za su ga laifin kare a matsayin mara zuciya, amma kuma bana ganin laifinsa, tunda idan yayi nacin yana samun abin da yake so.
Kenan kai ma kana ɗaukan zaka samu kenan?
Kwarai da gaske, saboda kin faɗa min cewa dalili ne zai hana ki amsan soyayya. To me yasa zan hakura?
Baiwar Allah, me yasa ba za ki amsa soyayyarsa ba, alhalin kuma kin san ya dace da ke?
Yaudaranta aka yi, ana sauran kwana kaɗan bikinta. Ta ya za a yi ta ƙara yin kuskuren bawa namiji dama ya yaudare ta?
Idan har yaudara zai sa ba za a ƙara amsar masoyi ba, me yasa muke neman kuɗi suke wahalar da mu ba ma denawa?
Ake hankuri ko ina.
Yadda ba za mu iya daina neman kuɗi ba, muna son su suna wahalar da mu, muna ƙaunar su suna sa mu a rana, amma ba ma iya dainawa sakamakon numfashi yana kai komo a zukatarmu.
Adadin iliminka da soyayya.
To bai kamata a guji masoyi na gaskiya ba, domin wani gajiyayyen masoyi ya yi laifi.
Matsalar so ka kankare.
Wai haka ne?
Maganganunsu da gaske ne, amma kuma ba zan tilasta ki ki amshe shi ko kuma kar ki amshe shi.
Masu so ku murmure, malamin so ya zama gagare, bai sadu da ba.
Ba zan taɓa takura ki domin ki karɓe ni ba. Amma ina fatan duk ranar da zuciyanki ta gamsu cewa ya kamata ki so ni, ina nan ina jiranki. Zan yi farin ciki da haka. Musa, mu je.
Ahmad. Idan na shirya yanzu, a shirye kake?